فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Tsoro ne da ita, akwai haɗari tare da ita. Kwarai ku tana da haɗarin gaske, a kiyaye saurin yinta. Irin ta hirarraki da muke yi ɗin nan, ana magana ta rantsa-rantse, to ta da'ud diyara balaƙi'a, sai ya tsiyace mai yinta. Ya tsiyace, talauci ne ke samun mutane. Waccan ku da ake yi dama akwai yaminar gamus, za ta nutsar da mutum cikin zunubi. Akwai ta sabur wadda take ta haƙuri, in yi ta dole abin da ake so sai dai a haƙura a bar masa. To wannan tana da haɗarin gaske, ƙa'idojinta faɗawa garari suke irin wannan. Sannan kuma kar mutum ya dinga ƙoƙarin ai sai a zo a rantse. Wani lokaci ta rantsuwa sai ta buginan ta buginan ne. Akwai garin da aka taɓa samu tuhuma ta shiga, mutanen gida suka fita ba sa nan, sai mace ɗaya tana shiƙa, tana sussuka, tana shiƙa, sai wani ya shigo gidan ya salama, salamu alaikum mutanen gidan nan. Sai ta ce duk ba sa nan, sai sun zo ki sai na gaishe su. Sai ya fita. Da mutanen gida suka dawo sai aka bincika ba a samu wani abun wuya ba. Waye shigo gidan nan? Ta ce wane ne. A ƙa'idar shari'a kuma tuhuma ta kama shi, za a kai gaban shari'a. Ya ce shi bai sani ba abin da ya shigo ya ɗauka, sai ai shi ya ɗauka. Sai to zai rantse? Sai ce zai rantse. Sai ya rantse bai ɗauka ba, sai ya mutu a ranar. Sai gari ya ɗauka, ƙadimi zancen Allah, ƙadimi zancen Allah. Dama a rantse da shi akan ƙarya a zauna lafiya. Kashe gari sai aka yi suna a gidan da ake tuhumar, wanda su suke tuhumar. Aka yanka rago, ana feɗe shi, ana zub da tumbin, kawai sai aka ga abun wuyan a cikin tumbin. Kaga ba shi ba ne. A nan take kawai sai uwar mai abun wuyar sai aga ta wata haniniya, sai zandam ta faɗa rijiya. Mai abun wuyan ita ma sai ta wata haniya, zandam ta faɗa, duk gawakinsa aka ba da ga ta buginan ta bugina. Da aka a kiyaye saurin yin ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake cewa an ba shi dukiyar marayu ya juya. Ya ce zai iya mai, an ba shi ya kula da ita kai. Ta ce to zai iya zama ya dinga juyar dukiyar a matsayin wato a dinga juyawa yana samun shi ma wani abu, ya zama kamar mudaraba kenan.
To shi aka faɗa yanzu ai ya karɓi ujira aka ce ladan amalihi ko in ya juya musu ai sai kuɗin ladansa za a dinga bashi, zai iya juya a bashi ladansa. Abinda daman nassu ma ya faɗa kenan ai. Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Daga to wannan kuma yake cewa shekararsa 14 yana harkar kasuwanci kuma yana fidda zakka, amma da watan miladiya yake yi. A shekara 14 nan sai ya fahimci akwai ragin wata 4, wato kamar ƙarin wata 5, zama lissafin zakar bai shiga ciki ba. Shi to yanzu ya zai yi?
Yau sai sha ta layi, ya daina daga wani ya koma wanda Allah ya shar'anta, wancan kuma ya istighfari. Shine dan kiyasi a ta abubuwa to ila zai wahal da shi, sai tubar wa Allah, domin innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Sai ya tuba shikenan. Amma in za ya shekara 30 ne yana yi, to ya yi kuskuren shekara guda, wannan sai ya ware zakka shekara guda dole ya fitar. Shine akwai bambanci tsakanin watan sama da watan kalanda. Kalanda da rana rana take aiki, shi kuma watan sama da kamawar wata yake aiki shi ma. Sai Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kara malam lafiya. Akwai wanda suka rubuto addu'o'i suke roƙon Addu'a, akwai wanda yana da iyalinsa tana da matsalar masul jinni, ce kusan a shekara ta yi bari ya kai sau uku, sannan kuma tana ganin aljanin dare, kuma tana mafarki haka dai masul jinni ne, tana mafarkin jarirai ko ta yi mafarki tana shayarwa. Suke roƙon addu'a kan Allah ya yi mata. Sai wanda yake roƙon addu'a kan harkar kasuwanci, ce jari ya lalace, ga basussuka sun yawa. Sai wani bawan Allah dan makaranta da Allah ya masa rasuwa, ce makon da ya wuce ma da shi aka yi karatu, ke roƙon addu'a Allah ya masa rahama. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Akwai zikiri da ake wanda aka kammala, to sabo za a ci gaba da yi. Sabon shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. Wannan shine guda ɗaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. Wannan haka za a dinga shi ne ɗaya sai an yi miliyan 17. In mutum ya yi wannan duk adadin da inda zai tsaya, to ya salati 10 ko ya salati 70 ko ya salati 100, amma yana ƙirga abin nan. Shi salatin ba sai an sa shi a wancan lissafin ba, inda za a tsaya ga iya abin da za a yi kenan. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Sana cikin yan uwa su ma akwai wanda shi ma mahaifiyarsa ta rasu jiya da la'asar, bayan la'asar ake jana'izar ta. In an zo addu'a ji sai a sa su da wanda shi ma rana ita yau da shi aka yi karatu a nan, amma ya rasu cikin 'yan kwanaki. Ina jin tun ko wajen tsakanin Laraba da Alhamis zai iya rasu. Allah ji kansa, Allah ji gafarta masa, Allah laibe su da rahama, Allah raya su rayuwar barzahu amini na mudma'inni na fi farhin wasu rore. Allah tashe su gobe alkiyama amini na mudma'inni na fi farhin wasu rore ta talewa isana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.